Gaba da juyawa. Domin ku sani, daga cikin hanyoyi mafi samun kuɗi a wannan zamanin su ne kasuwanci. Ya rage kawai sanin sirrin ina za a saka kuɗin, me za a siyo, ina za a kai, waye ya iya kasuwancin. Wannan na gaya muku baya buƙatar sai kun saka hannun jali ga wani kamfani da za a je ana saɓani ya halatta ko bai halatta ba. A'a, kuna buƙatar ne ku hasasa gabashin Najeriya maso arewa, Gombe, Adamawa, Taraba. Mai yiwa akwai wasu abubuwa a can waɗanda abubuwan nan arha suke yi, in ka zo da sunan fa tsada suke yi. Ɗauki misali dabbobi, raguna, shanu. Sai ka je ka samu turkeken rago a kasuwan Ngurore, sai a siyar maka ₦7,000. ₦7,000 nan, ₦3,000 za ta kawo shi Zaria. Tana kawo shi Zaria, sai ka ji ya zama 20,000. A cikin murna kuma za a saye shi a Zaria. Wannan kasuwanci ne wanda ba ruwanku da wani rikici ya halatta ko bai halatta ba. Wani ustazu za ku samu ya tafi ya je. Sannan mota daga can zuwa fitowa nan arha take, saboda motoci ne sun kai kaya, babu kayan da za su ɗibo. Don haka madadin za a biya mai mota ₦100,000, in aka bashi 30,000 sai ya ɗibo kayan. Don bai ɗibo ba haka zai dawo. Yanzu wannan kasuwanci ne ko ba kasuwanci ba? Kasuwanci ne. Ku je ku ga yadda shanu suke arha, ku je ku ga yadda 'yan marika suke arha a ƙasar Adamawa da Taraba da Gombe da sauransu. Ku buga ku yi ƙasar Maiduguri, ku je ku ga yadda raƙumi yake sauƙi da araha a Maiduguri. Raƙumin nan ana yanka shi a Kano, raƙumin nan ana yanka shi a Kaduna. Ka kawo ku ga nawa zai baku. Ku je ku ga kifi yadda yake araha a Doron Baga. Waɗannan kasuwanci ne, musulmi duk za su iya shiga su yi su. To sannan tafi jihar Kogi, ka ga yadda azara, katako, lemo, ayaba suke araha. Ka je ka samu ƙauye sun rasa yadda za su yi da su. Abin da ake buƙata kawai ka shiga ka daure ka siya ka fito da shi. Kana fitowa da shi ka kai Kano ko ka kai wata jiha, sai ga ka samu kuɗi. Irin waɗannan kasuwancin sai ku yi su. Ustazan da za ku ɗibi kuɗi ku ba su, dama mutanen kirki ne amintattu, sai dai ba su da sani akan kasuwancin. Sai ku samu wani ɗan kasuwa ku haɗa su, su sun samu aikin yi, masallaci ya samu hanyar shigowa, sannan iftaru sa'im duk shekara za a rinka ana samun lada. Sai ku tafi gidan rediyo, sai a je a yi wani shiri na musamman don ku samar wa da al'umma wayewar kai akan haka. Wannan fikirar taku sai ku ji mutanen Gombe sun ɗauka, mutanen Sokoto sun ɗauka, mutanen Katsina sun ɗauka. Ƙarshe zai zama alheri sai game mutanenmu. Kuna nan sai ku ga masu kuɗin da kuke tsoron su shigo, sai ku ga sun shigo cikin izza ba tare da kun wulaƙanta ba, don ba ku je neman su ba. Sun ji a talauce da ₦50 50 kun yi ƙarfin da har kun je gidan rediyo kuna faɗin irin ayyukanku. To da al'ummarmu za su bi haka jama'a, wallahi al'azimi ba ƙaramin alheri ba ne. A kudancin ƙasar nan akwai inda za ka je ka ga manja har lalace musu yake a wasu ƙauyukan, saboda babu wanda zai zo ya siya ya fitar da shi. Su kuma wani kuma ba inda ya sani duk duniya sai wannan ƙauyen. Ga manjan ya yi ya ɗura, amma ya rasa ina zai da shi. Tafi kudancin jihar Kaduna, ka je ka ga yadda alabo da garin rogo da garin menene wajen Sanga da makamantansu, ka je ka ga inda wannan abin in ka zo da shi nan zai zama wani abu da mutane ke marmari suke so, ka samu alherai masu ɗimbin yawa. Tafi garin Mubi, ka ga hula irin wannan yadda za ka saro ta cikin sauƙi da araha. Duk waɗannan haskaka mana ne akan.